Mijin Matacciya, babi na 45. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita kanta bata san lokacin da ta furta hakan ba. Littafin hannun shi ta ga ya miƙa mata. Babu inda zaki je. Yau hira zaki taya ni, an tare zamu kwana. Tamkar zakaran da aka tsoma cikin ruwa yayi tsumu-tsumu, haka tayi jin abin da ya ce ya sake rikita ta da burkita ta. Wannan fa shi ake kira da bazata. Ita dai yau tana tsoron wannan rana. Jin ya rungumo kafaɗarta ya kara ta a jikinsa ya sa ta saurin kallonsa. Murmushi ya sakar mata cikin raɗa ta ji ya ce, "Me ke tsorata ki ne? Dama haka kike da tsoro ban sani ba? Fara karanta min wannan novels ɗin." Littafin ta bi da kallo kamar wata sokuwa. "Ke nake jira," ta ji ya faɗa cikin muryar raɗa. Kasa karanta littafin ta yi domin gaba ɗaya ta gama tsorata da shi. Lallai komai ɗokinka da wannan ranar, dolen ka yi laɗaf idan ka zo. Bani littafi na tunda ba za ki karanta min ba. Karɓa yayi ya ajiye saman stool, sannan ya ɗauki kofi ɗinsa da ke ta faman tururi ya buɗe ya fara kurɓarsa da zafinsa, wanda hakan har mamaki ya so bata. Sai da ya shanye tas sannan ya ijiye ɗan ƙaramin flask ɗin saman stool ya juya ya kalle ta. Cikin azama ta yi ƙasa da idanuwanta. Tunda kin ƙi karanta min novel, to bani labari. Bacci nake ji, dare yayi. Agogo ya kalla sannan ya kalle ta. Ni kuma yanzu dare na ya fara, sai ƙarfe 2 ko 3 nake kwanciya bacci. Ido ta zaro sannan ta toshe bakinta da hannunta guda ɗaya. Uncle, dan Allah in je in kwanta. Yunƙurawa yayi ya tashi daga kan lilon yana kallon ta. Ai na faɗa miki yau tare zamu kwana. Oya, tashi mu je. Kasa tashin ta yi saboda tsabar fargaba da tashin hankali. Har ya soma tafiya ya juyo ya ga tana nan zaune bata ko motsa ba. Dawowa yayi da baya, bata farga ba ta ga ya tarairaye ta gaba ɗayanta ya nufi kan gadon shi da ita. Nan jikinta ya ci gaba da rawa kamar mai rawar sanyi. Ajiye ta yayi sannan a hankali ta ji ya ce, "Yi baccinki a nan." Daga haka ya shige cikin bedroom, ita kuma ta ci gaba da tsitstsille ido tana bin ɗakin nashi da kallo. Wai ta yi bacci, to ta yaya za ta iya bacci a nan? A haka ta ga ya fito ya ƙarasa kan abin sallar shi, da alama alwala ya ɗauro. Sallah ta ga yayi raka'a biyu. Duk yanda aka yi shafa'i da wuturi zai gabatar. A nashi ɓangaren shi ma yana son ya ce ta tashi su yi sallar nafila, amma ganin irin tsoron da ya bayyana a tare da ita ya sa shi kawai ya rabu da ita. Sai shi kaɗai ya yi nafilfilinsa. Bayan ya idar da addu'o'insa ya miƙe ya nufi gadon. Tana ganin haka ta mayar da idanuwanta ta kulle cike da fargaba. Gaba ɗaya hasken ɗakin ya kashe, sai wata 'yar blue light marar haske. Nan Hanan ta sake samun kanta cikin faɗuwar gaba tare da zulumi. A bayanta ta ji kwanciyar shi, sannan cikin natsuwa ya jiyo da ita suna fuskantar juna. Wannan hijabin zai takura miki. Bai jira cewar ta ba ya cire hijabin ya ijiye a gefe, sannan ya ja ta ya saka ta cikin jikinsa. Ji ta yi kamar ta saki fitsari a wando saboda fargaba da tsoro da suka taru suka maimaye ta. Shi kansa ya lura da hakan, shi yasa sai da ya haɗa da dabaru da wayo. Bakinsa ta ji yana laluben nata wanda ke ƙamshin splash. Ƙamshin kaɗai ya isa ya sanya wa mutum natsuwa a cikin zuciyarsa. Shi kuwa tun bayan lokacin da ya raba ta da hijabin jikinta, wani sanyayyen ƙamshi ke barazanar rusa masa tunani. Nan duk ya bi ya canza ya susuce. Kuka kam ta sha shi har ta gode Allah. Har komai ya kammala bata daina wannan kukan ba, domin jin ta take kamar ana ƙoƙarin raba ta da numfashinta, saboda duk ta jigata ta jijji rauni. A yanda ya zo mata kamar sabon shiga, shi ma haka ya zama yau. Rungume ta ta ji yayi a cikin jikinsa, cikin muryar shi wacce bata fita sosai yana rarrashin ta. Kiyi haƙuri kin ji? Ni ne ko? Sorry, ke ɗin ce kina da gardama Sa'ada. Sannan yi shiru, ba zan ƙara ba. Waɗannan su ne kalaman da yake ta faman raɗa mata a cikin kunnuwanta. A haka har bacci ya kwashe ta. Sai da ya tabbatar ta yi baccin sannan ya tashi ya shiga toilet. Yau kan mararsa sakayau yake jin ta, sakamakon fitar da abin da ya jima yana damunsa da ya yi tsawon shekara da shekaru.
Wata ƙasar.
Ba zai taɓa mantawa da wannan ranar ta yau ba a cikin tarihin rayuwarsa.
Sweet ya sha matsatstsu kuma ba ƙaramin kyau yayi ba. Agogon shi ya ɗaura sannan ya fita.
Fitowa yayi bayan ya tsaftace jikinsa, sannan ya bi gefenta ya kwanta.
Tun daga wajen falo ɗin ya fara jiyo kara ɗin Aryan, wanda Attahir sabon direba ke riƙe da hannun shi cikin shigar kayan makaranta.
Bayan ya sauya kayan jikinsa. Sarkin tsiwa, ya faɗa a hankali yana ƙoƙarin saka ta a jikinsa.
"Good morning, Papa." Aryan ya faɗa tare da rungume shi.
Yamutsa fuska ya ga ta yi cikin baccinta, sannan ta turo masa ɗan madaidaicin bakinta.
"Morning, lovely son." "Uncle, yau mommy ba ita ce ta shirya ni ba.
Umma ce.
Kissing ɗin bakin nata yayi kafin ya lumshe idanuwansa yana rungume da ita tsantsan a ƙirjinsa.
Wai Momi ta makara. Kai Aryan, maza ka je a kai ka school, kada ka yi latti. Part ɗin Hanan ya nufa bayan su Aryan sun koma ƙasa.
Wani baccin daɗi ne yayi awon gaba da shi mai cike da ɗimbin ni'ima marar misaltuwa.
Ƙofar tata a kulle take gam.
Domin rabonsa da ya samu bacci mai daɗi irin wannan tun Ramlat tana raye.
Nan yayi ta faman knocking amma shiru. Domin tana can cikin bedroom ɗinta tana ta sharar bacci, bata ma san yana yi ba.
Baccinsa ya sha na ɗan wani lokaci. Daga bisani ya tashi ya shige toilet domin tuni an jima da fitowa daga masallaci.
Gajiya yayi da knocking ɗin ya wuce domin har ya so ya ɗan makara. Hanan kuwa ba ita ta tashi daga bacci ba sai misalin ƙarfe 12 na rana.
Buɗe ido Hanan tayi tana jin jikinta duk yayi tsami. A hankali ta lallaɓa ta maida suturarta, ta ɗauki hijabinta ta fice daga ɗakin tana ɗingisawa da ƙyar.
Wannan ɗin ma yunwa ce ta tada ita. Ɗan mayafi kaɗai ta yafa sannan ta sauka ƙasa. Umma na babban falon ƙasa tana saƙar tabarma.
Lokacin da ta je
Sai da suka gaisa sannan ta wuce dining table ta zauna ta yi breakfast.
Ta je saitin ɗakin, sai da ta tsaya ta ɗan huta sannan ta ƙarasa part ɗinta.
Bayan ta gama ta sake komawa wurin Umma.
Kai tsaye toilet ta shiga ta tara ruwan zafi sannan ta shiga ciki.
Duk yanda ta so da ta ɓoye yanayin da take ciki, sai da Umman ta gane.
Wanka tayi tayi brush sannan ta fito, har lokacin tana jin zafi da raɗaɗi a jikinta.
Don har magana ta yi mata ta ce ta daure ta gasa jikinta sosai da ruwan zafi, za ta ji daɗi.
A haka ta canza kaya ta yi sallah. Bayan ta idar ta je ta rufe ƙofar ta tun daga falo.
Cike da kunya ta tashi ta koma sama tana jin ɗan zazzaɓi zazzaɓi a jikinta.
Sannan ta dawo ta bi lafiyar gado ta lulluɓa ta kwanta.
Amma bai sauka sosai ba.
Babu jimawa wani bacci mai ɗan karen daɗi ya kwashe ta.
Shawarar Umma ta bi, ta sake gasa jikinta sosai da ruwan zafi.
Shi kuwa Khalil bayan ya fito daga bedroom ɗin shi sai ya ga gadon shi wayam, babu Hanan, babu alamar sa.
Daga nan ta sake kwanciya kafin lokacin sallah yayi. Wani sabon baccin ne ya sake ɗaukar ta cikin baccin zazzaɓi ya ɗan rufe ta.
Har ta gudu kenan, ya faɗa a cikin ransa. Sallah yayi sannan ya naɗe bedsheet ɗin da ke kan gadon ya wuce da shi toilet.
Wanda ita kanta ta san na tsananin wahalar da ta sha ne. Har Aryan ya dawo daga makaranta tana kwance cikin bargo da zazzaɓi a jikinta.
Wanka yayi ya fito ya shirya cikin sauri saboda yana da meeting na musamman.
Bata samu fitowa ba sai zuwa bayan magariba lokacin ta ɗan ji dama-dama a tare da ita.
Sannan da yiwuwar zai iya barin ƙasar a yau zuwa
Khalil kuwa yau bai samu zama ba duk da yana cikin sabgogi masu tarin yawa. Amma yana ta kwaɗa kiran layin wayar Hanan amma a kashe, baya samun ta. Daga ƙarshe lokacin da suka yi waya da Aryan shi ke sanar da shi wai bata da lafiya. Lokacin da Khalil ɗin ya tambaye shi wai ina Momi. Suna gama waya da Aryan ya tura wa Dr. Al-Amin text message akan ya je ya duba Hanan saboda shi ba zai samu damar komawa gidan ba. Dan da a can office za su wuce airport. Hanan bata san cewa Khalil ya san rashin lafiyarta ba. Bayan ta yi wanka ta yi sallah ta sauka ƙasa, har lokacin jikinta akwai zazzaɓi kaɗan. Zazzaɓi kaɗan. Duk kuma ta yi sanyi, komai tana gudanar da shi cikin rashin kuzari. Suna zaune falo Aryan na ta wasa akan dokin robar shi. Dr. Al-Amin ya zo. Gyara mayafinta ta yi sannan ta ce ya ƙaraso. Ranki ya daɗe, oga ne ya turo ni ya ce baki da lafiya in zo in duba ki. Jin abin da dakta ya ce bayan sun gaisa sai duk kunya ta kama ta. To shi abban Aryan ɗin waye ya sanar da shi bata jin daɗi? Ko dai shi da kansa ya san dole hakan ta faru tunda ya san abin da ya aikata. Cike da kunya ta yi wa Dr. Al-Amin bayanin yadda take ji. Nan ya haɗa mata magunguna ya bata ya tafi. Abinci ta ɗan ci sannan ta sha maganin ta sake komawa sama ta kwanta. Haka ta ci gaba da kwanciyar nan har zuwa dare. Kuma sai lokacin ta kunna wayarta domin tana son kiran gidansu don ta ji ya Abba ya ƙara ji da jiki. Mama ta fara kira bayan sun gaisa sannan ta kira Abba wanda ke tare da Yaya Shamsu. Sun ɗan jima suna hira daga bisani suka yi sallama. Suna gamawa ta ijiye wayar ta shige wanka. Lokacin da ta fito tana tsaka da shirin bacci kiran Khalil ya shigo wayarta. Rasa yanda za ta yi ta ɗauki wayar ta yi domin wata iriyar matsananciyar kunyarsa take ji. Har kiran ya katse bata iya ɗagawa ba. Wani kiran ne ya sake shigowa a karo na biyu wanda shi kansa Khalil bai san dalilin zuciyarsa na nacewa lallai lallai sai ta ji halin da Hanan take ciki ba. Wai yau shine har da kiran ta sau biyu. Gaskiya ta ciri tuta domin hakan ba ɗabi'arsa bace ba. Wayarta ta ɗaga amma ta kasa cewa komai sai shiru da ta yi. Numfashi ya ɗan sauke a hankali daga kwancen da yake sannan cikin taushin murya ya ce, "Bacci kike yi ne?" Jin abin da ya ce ya sa ta furta a'a a hankali. "Me kike yi?" "Wanka na yi ina shiryawa. In zo in taya ki?" Shiru ta yi sakamakon jin abin da ya ce. Gaskiya mutumin nan shi ma A ne. "Uhum," ta ji ya sake buƙata. Kasa magana ta yi amma dai tana riƙe da wayar a kunnenta. "Ya jikin naki?" "Da sauƙi," ta faɗa. Muryar tana ɗan rawa. "Kin sha magani?" "Uhum, Allah ya ƙara lafiya." Shiru ta yi ba amsa. Jin har lokacin ta kasa sakewa da shi ya sa shi yi mata sallama ya katse wayar. Ƙarasa shiryawa ta yi ta kwanta a ranta tana sake jinjina rashin kunya irin ta namiji. Shi kuma abban Aryan irin nasa salon muguntar kenan. Ya sha kofi mai zafi ya ƙare a kanta. Lumshe idanuwanta ta yi tana murmushi duk da ta sha wahala amma moment ɗin ya yi mata daɗi. Sannan za ta yi ta ajiyar abun a cikin ƙwaƙwalwarta har zuwa ƙarshen rayuwarta. Da tunanin daren jiya bacci ya samu nasarar yin gaba da ita. Washe gari ras ta tashi Sai dai dan abunda ba a rasa ba. Kuma yau ɗin ma wuni tayi kwance wayarta a kashe, dan har ta kwanta bacci bata buɗe ba. Shi kansa Khalil sai a wurin Umma ya ji lafiyarta. Jin Umma ta ce masa lafiya lau ya sa shi sauke wani gwaggwaran murmushi da numfashi mai daɗi. Sannan ya yi mata sallama ya katse wayar. Washe gari tunda ta tashi take shargallanta, domin ta wartsake, ta warke ras. Yanzu bata jin ciwon komai, kuma sun sha wasan su da Aryan. Da yake weekend ne, har bayan sallar isha'i suna tare a falonta da ke sama suna kallo. Sai da yayi bacci sannan ta shiga wanka bayan ta kai shi cikin bedroom ɗinta ta kwantar da shi. Rigar bacci ta saka bayan ta shafa humrarta mai sanyin ƙamshi. Wayarta ta ɗauka da ke ijiye kan bedside drawer. Ita ce ta fara ruri, nan ta ɗauka don jin waye. Domin dai duk yanda aka yi cikin gida ne. Me yasa wayarki a kashe? Haɗo min kofi ki kawo min yanzu. Jin muryar Khalil ya sa ta jin cikinta ya tsure. To yaushe ya dawo? Gashi kuma wai ta kai masa kofi. Ita fa bata manta da kaiwa kofi ɗin nan ranar nan ba. A nan cikin bedroom ɗinta ta bar Aryan ta saka hijab har ƙasa, sannan ta fita zuwa kicin. Mintuna ƙalilan ta gama haɗa masa, ta ɗauka ta fita. Yau ma baya cikin falo, yana can cikin bedroom ɗin shi. Hakan ya sake tsinkar mata da gaba. Cikin fargaba da tsoro ta shiga bedroom ɗin nashi. Nan ɗin ma baya ciki. Ajiye masa kofi ɗin tayi tana ƙoƙarin juyawa ta koma. Ta ji motsin fitowarsa daga toilet. Tunda ta juyo sau ɗaya ta kalle shi, bata sake marmarin kallon sa ba. Ina zaki je kuma? Ta ji ya tambaye ta idanuwan shi a kanta. Uhum, dama Aryan zan je in kai ɗakin shi. To je ki ki kai shi ki dawo. Kai ta ɗaga sannan ta fita, amma bata da niyyar dawowa. Don har ga Allah ita yanzu tsoron Khalil take yi. Shi yasa lokacin da ta koma bata ɗauke Aryan ɗin ba. Ta bar shi a ɗakin ta za su kwana tare. Shiru shiru Khalil ya ga bata dawo ba, har ya gama komai nasa. Ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 1 agogon ɗakin sa ya nuna. Turarensa mai tsada ya sake fesawa sannan ya fita ya nufi part ɗin Hanan. Ganin su kwance tare da Aryan ya sa shi yin ɗan murmushi. Aryan ɗin ya ɗauka ya fita da shi ya kai shi ɗakinsa ya kwantar, sannan ya dawo bedroom ɗinta. Bacci take yi sama-sama, ta ji kamar an ɗauke ta. Jin ta tayi kamar a cikin mafarki, shi yasa ta sake ƙanƙame shi tana shaƙar ƙamshin jikinsa. Bayan ta lafar da kanta cikin ƙirjinsa. Yana riƙe da ita a ƙirjinsa har part ɗin shi cikin bedroom ɗin shi. Akan gadon shi ya kwantar da ita, nan ta wartsake daga baccin da take yi, jin ya ijiye ta. Ɗan buɗe idonta tayi kaɗan, nan ta hango shi yana kurɓar kofi daga tsayen da yake riƙe da ƙugun shi da hannun shi guda ɗaya. Ci gaba tayi da kallon sa har ya shanye. Sai da ta ga ya ijiye yana ƙoƙarin juyowa sannan tayi gaggawar rufe idanuwanta. Murmushi yayi ya rage hasken ɗakin sannan ya nufi kan gadon. Kamar yadda ta tsammata, yau ma bai saurara mata ba ko kaɗan. Don gaba ɗaya gajiyar shi a kanta ya sauke ta. Ta sha kuka har muryarta ta dashe. Kamar yadda take zargin da biyu yake shan kofi ɗin nan, da alama zarginta ya zama gaskiya. Dan da asuba ma sai da ya fita da kansa ya je kicin ya haɗo, ya zo ya sha tana kallon sa. Rage mata yayi, ita ma ya miƙa mata wai ta sha. Girgiza kai tayi, idanuwanta har sun tara ƙwalla. Ki sha zaki ji dama dama. Tana ƙoƙarin sake yin musu, ya je ya kai kwaf ɗin bakinta, nan ta tashi ta sha. Duk da ba wai so take yi ba. Da na sanin shan kofi ɗinta ta tsinci kanta tana yi, domin wahalar yanzu har ta fi ta daren jiya. Sai dai shi uban gayyar ta ga kamar yanzu ya fi zagewa fiye da jiya. Jikinta duk yayi tsami, a haka bacci ya ɗauke ta tana rungume a jikinsa. Yana ɗan jijjiga ta alamar lallaɓawa. Misalin ƙarfe 9 na safe ta samu nasarar tashi daga daddaɗan baccin da ya ɗauke ta mai cike da hutu. Domin ko babu komai jikinta da ruhinta sun ɗan huta. Idanuwanta ne suka sauka akan Khalil da yake a bakin mirror. Ya sha ƙananan kaya yayi kyau. Yanda take kallon shi haka shi ma yake kallon ta kamar zai haɗiye ta. Good morning, ta ji ya faɗa a hankali cikin muryar shi mai sanyi da taushi gami da zaƙi. Haka kuma mai cike da daɗin saurare. Kai kawai ta ɗaga masa ta soma yunƙurin sauka daga kan gadon nashi ma'abocin girma da laushi. Hi, where are you going? Bedroom ɗina zan tafi. No, kwanta ki huta a nan. Matsawa kusa da ita yayi, ya tarairaye ta ya sake kwantar da ita. Sannan ya ja blanket ya rufe ta. A bayanta ta ji shi shima ya kwanta.
Sannu a hankali ya rungume ta bayan ya kai fuskar shi saman tata. Irin yanda ya kanannaɗe ta, ya kanainaye ta, ko ƙwaƙƙwaran motsi ta gagara yi. Jin ɗumin jikin shi da sanyin ƙamshin sa da ya cika mata hanci, bata san lokacin da bacci ya sake ɗaukar ta ba. Shi ma baccin yayi cikin farin ciki da natsuwa har zuwa ƙarfe 12 na rana. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance da ku a shiri na gaba insha Allah.